Ɗanlami, zo nan.
Na?
Ɗanlami, kar ka ja mana faɗan da ba za mu iya da shi ba. Yanzu Ɗanlami, ka rasa wacce za ka aura a garin nan sai 'yar mai kuɗi. Duk garin nan fa uwarta ce kaɗai ta fita zakka a cikin masu kuɗi.
Umma kenan. Umma nan da ita da uwar tasu sau nawa suna zuwa ƙofar gidan nan taimaka musu. Nan fa kawai na ma da kyar ma suka shawo kaina ma na yadda.
To ani abin da ne sa nake gaya maka haka. Kana ji ko? Kar ka ɗebo mana ruwan da zai dafa mana kai.
Ba komai. Amma umma, idan ba ki so abin nan sai a haƙura.
A'a.
Dan ni ba zan yi abin da ranki zai ɓaci ba.
A'a, ni ba cewa ne ba na so ba.
Amma kin gani, ita ta je ta buga wannan na bikin namu. Ita ta je ta buga.
Amma an buga?
An buga, ita ta buga shi.
Shikenan. Allah ya sa haka shine ya fi mana alheri.
Amin, amin.
Eh.
Aiki kina son kallon fina-finan turawan nan. Series ɗinki wai an gama ne?
Wallahi mu wannan series ɗin wai ba na biyu.
Salamu alaikum hajiya.
Menene haka ka ɗauko
Abin da yake bani mamaki a jiya. Ta ce dama an kusa yin auren Husna ne hajiya.
Aure wani irin aure kai ba ka rabuwa da shashanci.
Allah ni na gano abin da ke ba ki gani ba. An kusa auren Husna hajiya. Dan Allah hajiya canja tasha ki kallo.
To bikin nata ake amarya ita?
A'a, dan Allah canja da ki gani. Dan Allah canja ki.
Bari in canja.
To.
Ai magana ba da nake gaya muku nan, wannan hannu na ma kalanda ce ta bikin namu. Kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske da ma kuka.
Wani banza ne wannan?
Abin a baza shi a duniya. Domin biki ne ba na ƙanana ba.
Kin san shi ne?
Biki ne na gani Ita ta nuna tana so.
Yake ambatan sunanki?
Kuma kafin ma ta shawo kaina.
Ai na same ku hotonki.
Ta turo min mutane da dama wanda nake jin kunya da wanda nake jin nauyi kafin ma an yarda in amince sannan na yarda. Akalla mangal ma kaɗai sawunsa 15 kafin yana rarrahi na kafin in yarda.
Wannan na a gaya
Alhaji Ɗahir Mangal sawunsa 15 yana rarrahi na kafin in yarda in aure yarinya. Banda ita uwar hajiya, ita hajiya Tangar uwar yarinyar. Idan ta rinka zuwa safe daban, na rana daban, na dare daban. Kai ba na bacci ba na sukuni sai da ta rarrahe ni na yadda na amince ni ce zan aure yarta.
Masu kallonmu da sauraronmu, shirin Kallabi Tsakanin Rawana kuke ji kuma kuke sauraro daga gidan talabijin na BKD a kan mita 87. Kuma yau muna tattaunawa ne da Malam Ɗanlami wanda ya samu abin alkhairi zai auri Husna, wato gidan Hajiya Tangaran. Za mu koma.
Kalle shi sosai.
Na'am.
Aikin da zan baku a kansa bana so ku zo min da mishkila. Duk inda yake ku je ku neme shi. In ya bar Kano ku bar Kano. Ku kawo min shi gidan nan ko a raye ko a mace.
Ai fita biki ki magana ni talaka ne, amma kuma kafin ta sha kai na ta sha wuya. Wato kusan ce na ji daɗi ba ƙarami ba lokacin da har ta zo ta motsa.
Kin ga baby, na sha gaya miki irin wannan.
Ba ƙaramin amma ba zan iya kwatanta shi ba.
Ku je biki ku ta hotuna da Ba ruwan on security.
Domin kusan Ita ta ninka ni.
Komai yanzu rayuwa ta canja, ana son
Lallahi na lallami na ta.
Eh, ba ku san da wa za ku je ku haɗu a gurin bikin nan ba. Ba abin da ya muku zafi.
Ƙofar gidan nan namu sai da ta kwana sau uku.
Ni ce ni ban san shi.
Na fito da safe ita nake fara gani dan dai amince.
Ita Husnan ko ita Hajiya Tangaran ɗin?
Ita Husna. Ita kuma Hajiya Tangaran ɗin yanda take ɗin nan.
Tafi ka kawo ruwa mai
Sau biyar tana ɗora baba ta tukunya.
Sau biyar tana ɗora baba ta tukunya kuma ta nema ta dakan daddawa.
Wannan ɗora ta In na zartar da hukuncin da zan zartar, in ya so ka kawo min cool water in ɗora.
To, daga ƙarshe za mu so mu nuna wa masu kallonmu yadda takardar bikin take domin su gani kuma su ma su.
Je ka kawo min ruwan zafi ko wata maza maza maza.
Ina ma akwai burkutu da zan kawo miki.
Jama'a, wannan dai shine hoton katin gayyata na auren tsakanin shi Malam Ɗanlami da ita Hajiya Husna, kuma wanda yake gayyatar kowa da kowa.
Burkutu? A nan gidan musulunci? Kamar gidan nan? In ba so kake in ji kunya ba, ba za ka duba komai kai sabe ɗin abubuwan da suka kusa karewa, kai magana a tura direba ya je ya karɓo a sito ba? Sai ka bari kaya sun yi ƙarƙar sannan yau su kake min magana haka? Me yasa kake yin haka?
Alaba ki haƙuri. Na yi laifi na sani hajiya, alaba ki haƙuri.
Amma momi, ya za ma ce kayan abincin gidan nan ya ƙare?
Ina ji shi da wasu suke ci ko?
A'a, ba hajiya. Kin san irin tsawon lokacin da shinkafa take, buhun shinkafa ke karewa, abin madara ke karewa, wane ne ke? Hajiya, ina za a ce kuma nan?
Dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu. Dan Allah, dan Allah.
Ku cika shi. Cika cika ma ku cika shi. Shi. Shi.
Kaga, ka san ni?
A.
Ka san wannan?
A.
Ka taɓa ganin mu?
A.
To me ya alaƙar mu da kai da ka ci mana mutunci a TV?
Neman abinci ne wallahi. Wallahi neman abinci ne kawai da tsautsayi da ƙarar kwana. Wallahi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mama?
Lafiya kuwa?
Ina ko lafiya.
Me ya faru?
Wallahi wallahi mama, kin san muna nan wajen ma'aikatan nan supermarket.
Eh.
Kin san hi ɗan Lami gurin aikin mu ɗaya da shi.
Eh. Eh, na sani mana.
To muna tare kawai sai na ga an to wasu narka narkan mutane.
Ce sayayya suka zo mana a.
Sun zo sun yayi shi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ina suka kai shi?
A mota muna sallallahu alaihi wa sallam. Oho, ni ma kaina ban sani ba.
Na shiga uku na lalace ne yan nan kai jama'a. Ayyo Allah da.
Ya haƙuri, ya haƙuri, kar ki damu.
Bari dan wanke kenan.
A'a, ina za ki je? Kar ba inda za ki je. Ai ina za ki je? Mu ne ya kamata mu je mu bi diddigi mu ji gurin da yake. In ki haƙuri.
Yanzu ɗan nan ƙwaya ɗaya ne ɗan Lami an samu shi a gaba ni yan nan sai a to ake ne sai an gaba yansa.
To ya za a yi?
To ka je abu da ka ce ka to
Ba damuwa, ki yi haƙuri.
to
Zan je ni da ke gurin aikin namu ɗaya ne, zan bi diddigi duk in ji abubuwan da ke faruwa.
to
Eh, duk abin da ya jiyo zan zo in same ki in gaya miki. Eh, ki kwantar da hankalinki. Eh, ba damuwa. Yawwa.
to ni yan nan na shiga uku na
Eh, kar ki damu. Eh, bari in je ni sai na dawo.
to.
Yawwa.
Kai da ganin sa ashe akwai magana.
Ikon Allah, muna zanne ƙalau.
Ka saka hoton ƴata a duniya a talabijin kowa ya gani?
Momi, dan Allah ki haƙuri ki rabu da shi. Baki ji ya ce miki abinci yake nema ba? Ni wallahi tausayin sa ma nake ji.
In ƙyale shi, ya ci min mutunci, ya taɓa mutunci na da naki in ƙyale shi? Malam, ka buga min hoton yarinya a kalanda, ka tara masu yaɗa labarai na duniya su haska ka ce wai an baka ita? Har an muku aure?
Tsautsayi ne. Tsautsayi ne da ƙarar kwana.
Ba dai tsautsayi ba, iskanci ne.
Neman abinci ne.
Kuma ka rasa duk a gidajen garin nan, ka rasa gidan da za ka yi hasashe tunaninka ya baka sai na?
Kai Dano, je ka kawo masa ruwa ya sha.
Me?
Ruwa.
Maimakon ki ce a kawo guduma inda za a daka shi da guduma.
Na ci ka kawo masa ruwa, kana da matsala ba na ci.
Ka sha ruwa. Yanzu mota za ta zo ta 'yan sanda. Idan ka je can aka tura ka kotu, za ka yi bayanin alaƙar da ta yi mana wannan.
Zuba masa.
Ka zuba mai ruwa.
Ya shi
Mummy dan ƙauye ne bai san me kake.
Ashe ba zai sha ba.
Ya kike ɗaure ɗan tsaka yanni a gidan masu
Malam, aje kar ka so mu taɓawa, na gaya maka.
Eh?
Ke ki rabu da ni fa. Wannan fa ba ƙaramin taɓa mana mutunci yayi ba fa.
Wallahi.
Ya fi ɓata min suna fa.
Hajiya.
Mummy cewa yayi.
Ka rasa gidan kwanan da zaka je ka yi sai gidan mu?
To da ba haka ba a kawo ni nan.
Hajiya. Hajiya, ki fara somar da shi tukuna.
Ka ji wata kalma kuma da ya faɗa.
Shi ne na ce miki dan
Wai da ba don haka ba ya zo nan?
Ka sha ruwa ne ce?
To ranki dai.
Haƙuri mama zai zo yanzu. Yanzu kin ga in ya sha ruwa hankalinsa zai kwanta, zai gaya miki komai da komai, sannan ke kuma sai ki yanke masa hukunci.
Ha. Da duk ruwan jikina ya ƙare.
Hajiya. Da ka ci uba.
A ina ka samu hotonta?
Da
Eh?
Ita ce tambaya ta biyu. A ina ka samu hotonta?
Kawai dai tsautsayi dai kuma sula dai Allah zai kawo ni nan.
Da ajali ka ce da ajali kuma dan kashi kana ne.
Wannan duk ba dabara ba ce, shegantakar talaka. Shegantakar talaka da kake gani. Talaka?
Wai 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 wai.
Hajiya.
Ki rabu da ni fa, kin ji ko? Malam.
Talaka ne
Guys, ku zo ku fita da shi.
Zan iya zuwa ranki dai.
A
A'a, zo a fita da shi.
Wallahi zan iya zuwa. Dan Allah, dan Allah, dan Allah.
Iyakacinsa bakin gate ɗin.
La.
Ku kai shi tsallaken titi, ku je ku jefar da shi.
La.
Dano! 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 Ma ki ba, kuma ki magana. Kin ga abin da Dano yake yi?
Ƙyale shi. Ƙyale shi ya mora. To ya isa haka, ni kaka je ka murɗa ƙafa.
Wallahi, wallahi, wallahi mummy don sa.
Ya isa. Kai ƴan bal ɗin nan ba zuwa kake ba, ba ka fita ofis ka
Kai.
Ga na fara a nan hajiya.
tashi.
Dano haka kake?
Na haɗa shege jin da wajen ai ke kika ma kike jawo mun Allah kike cewa ƙyale shi.
Me yasa kika yi haka?
Cewa yayi neman abinci yake fa mummy ki ji bai ce wallahi wai abinci yake yi.
Ya ina doka kina zartar min da hukunci saboda me?
To.
Sorry, ba zan ƙara.
Eh? Kuma kina ganin kalarsa. Irin wa'annan shakiyan mutanen an aka ƙyale su gaba sai auren ya tashi da kakin ki ma ce bin sa nake ina ce mai I love you.
Wallahi tausayin sa ne.
Sauro ma gidan mutum ke hajiya.
Abokina, ka san me?
Sai ka faɗa.
Na je gun mahaifiyar yarinyar nan ne. Ya gaya mata dukkan abubuwan da yake faruwa. Na san Husna da Allah ya samu a cikin rayuwata. Kuma muka yi magana da ita. Kyau da kyau. Asali da asali. Kuɗi da kuɗi. Wai in tambaye ka dan Allah, a cikin duka wannan abubuwan da na lissafa maka, me Allah ya rage ni a ciki?
To, a cikin abubuwan da ka tambayan gabaki ɗaya babu inda Allah ya rage ka. Idan asalin ne, idan kyan ne, idan kuɗin ne, babu ta inda Allah ya rage ka. Asali ma ta wani ɓangaren sai dai a ce ka ma fita. To amma da ka je ka samu mahaifiyarta ta ita mahaifiyarta ta me ta ce maka?
Eh, abin da ta gaya min shine ni dai na ce dan Allah ta rarrashe ta akan ta so ni.
Ta rarrashe ta?
Eh mana.
Haba mutumina. Yanzu kai akan mace ƙwaya ɗaya ka tsaya kana ɓata wa kanka lokaci? Har kana cewa wai mahaifiyarta ta rarrashe ta akan ta so ka? Duk ga mata nan bila adadin a gari? To gaskiya bari in gaya maka. Ni in ni ne a matsayinka, wallahi babu yanda za a yi a ce akan wata mace ƙwaya ɗaya in tsaya ina ɓata wa kaina lokaci. Haba Alhaji, ai an wuce lokaci.
Ka san me?
Sai ka faɗa.
Idan har ka faɗi wannan maganar, to gaskiya baka san me so ba. Idan ku har ka san me so, ba za ka yi mamaki dan na kamu da santa kuma na je gun mahaifiyarta na ce a rarrashe ta ta so ni ba.
Gaskiya idan hanni ne a matsayinka da tun na daɗe da fatattakarta daga zuciyata. Sannan da kake magana baka da yanda za ka yi da ita, ka cire ta daga zuciyarka. Kai kake da yadda za ka yi.
Kamar yaya?
Ka haɗa ta da Allah. Ina nufin ka kasance mai roƙon Allah a kowane lokaci. Kana roƙon Allah, Allah subhanahu wataala zai cire maka santa daga zuciyarka.
Zundum. Zundum. Zundum.
Hajiya, lafiya yau kika kira mu a lokacin da ba ki saba kira mu ba?
Barka da tattaki. Ran boka ya daɗe.
Duk da dai na san me ke tafi da ke, amma yana da kyau ki ƙara min bayani saboda abokan aiki na su zama shaidu.
Bacci na ya gushe. Ba na iya tunanin komai in ban kira ka ka warware min mafita. Akan matsalar mutumin nan ce dai kawai.
Ko da yake tsaya, ba sai kin yi bayani ba. Ki je ki yanka raƙuma guda 9, agwagi guda 9,
Na'am.
ki samu zabi guda 9, sai a samu kyankyashi guda 9, sai a ba dodanni guda 9.
Kyauta aikin boka. Muna godiya. A huta lafiya.
Ɗanlami.
Umma.
Ɗanlami.
Umma.
Zauna.
Oh. Umma.
Yau kwana na 3 ban kanka ba Ɗanlami, ko bacci ba na iya yi. Abincin nan ya gagare ni a gidan nan.
Kar ki damu, muna can ana ta tsare-tsaren biki. Ba mu da sukuni ko kaɗan.
Kai Ɗanlami, Janairu ba haka izo i gaya min ba. Cewa ya da ni manyan mutane sun zo an kama ka an tafi da kai.
Kin san bai san harkar security ba. Ni kai na yanzu da na fita na tsaro na ake. Ai harka ta manyan mutane, ai an shiga harkar mutunci. Wai wai wai. Hello, hello. Na ajiya, barka dai. Lafiya lau hajiya. Ya ina ma tare da maman na. To zan gaya mata, zan gaya mata. Tana gaida ke.
Wace ce?
Ita hajiyan tagarar ɗin.
Ta ce a gaishe ni?
Eh, tana ma son ko kwaɗi ne ko za ta zo ne ko ke za a kai, gashi nan dai. Ga ma katin bikin namu.
Kai da ganin sa ashe
Wannan ne katin ɗaurin auren?
A samu duk su kawo a gaggaya musu.
Da ganin ta ka san fa akwai magana.
Wannan gashi nan abu ba su a rarraba musu.
Yan kallo ku zo yau gana.
Ɗanlami.
Ma.
Abun har ya zo haka?
Akwai magana gana.
Ikon Allah.
Hajiya.
Kamun ruwa.
An ɗauko rana. Nan ba.
Kamun ruwa.
To hajiya.
Mutumin da yake AC ina ruwan shi da rana.
Wallahi tallahi amma dai ai.
Me ka dafa yau?
Ai yau hajiya. Farfesu aka yi hajiya.
Ina baby?
Tana ciki.
Ta ci abinci?
Ta ci. Aikin zanta. Ai ban bari na ci wannan ba na ci to lalle. Bibi yau sai bikin cikin ƙoshi.
Kai saurara. Lokacin shan ruwan ta bai ba.
Eh?
Lokaci bai ba.
Kin jajiya.
To, da kaji?
Eh?
Mu jira lokaci. Yanzu bai ka dafa dano a kicin?
To, ya ce lokaci bai ba. Tunda ku lokaci bai ba hajiya. Ruwa ma an hana ki sha, an ce sai lokaci yayi, abinci ku kin san ai ba zai shiga ba.
Dano kishirwa fa nake ji.
Lokaci bai ba hajiya.
To, bari mu jira dai lokaci yayi.
‘Yan mata.
Kawai ni ina ta shan lemu tun ɗazu.
Dan Allah ya haƙuri. Kin san aikin ne ya cuɗi sai ka zama ya za ka yi. Bismillah.
Kai ba za ka daina fito ba ne? Menene wannan? Dano.
Salwa.
Gaske daga ganin abincin nan ne bai min ba.
Wanne ne mai miki ba?
Ba zan ci ba kuma.
Haba baby. Ni ko tun da nake aikin koko tun 1903 nake yin girki ban taɓa samun wanda ya felin ɗina kamar ke ba. Haba.
Na ce maka ba zan ci ba. Kuma wannan naman bai dahu ba.
Bai dahu ba? Naman da sai da na zauna na tsara shi tunda an ce ba kya iya samun cin abinci sai da na gama tsara shi na yanka shi na shirya masa kayan daɗi a jiki. Ki dubi wannan naman yanzu ki duba ki ce ji ba.
Da Allah ka ɗauki abincin nan. Mommy! Mommy!
Baby. Ya aka yi baby? Baby girl.
Haba mommy, tun ɗazu ina ta ƙulla miki kira, ina kika shiga ne wai?
Me ya faru? A'a, me haka?
Na shiryo salwa. Na gama gasa ta. Kuma yarinyar nan ta dubi ƙwayar ido na ta ce wai bai mata daɗi ba. Wannan abu ya dame ni. Wallahi hajiya ciki ta gasa rimus.
Shi ne ka sa ta a gaba kake da ƙaiƙaya ka zuba mata haƙora?
A wai ina wuta.
Gaskiya ne a aikace ba? Wannan shi ne technically.
Da Allah ka ɗauko abincin nan ka kai kicin, ba zan ci ba.
Ke matsalar rashin cin abincin da naki ko? Tun safe da kika ci salad ɗin biredi ƙwaya biyu, ka kuma cin wani abu?
Wallahi sam sam.
Ka je ka nemi wani abu ka kawo mata.
Ka kwashe mana. Ba ta dahu ba kuma.
Ki kuma cin abinci ta ki.
Ka ba mu waje da Allah.
Yanzu me ya kamata ka bata ta ci?
To da wani ce in mata salala mana.
Salala? Jinya take yi da za ka yi mata salala?
To ai ganin ki tana motsewa kamar salwa.
Je ka ɗanyo mata light food haka.
Na gode hajiya.
Yawwa.
Sai na dawo.
Mommy, dama ina so in yi wata magana ne da kai.
Ina jin ki.
Mommy, ina son aure ɗan Lami.
Ban gane ɗan Lami ba.
Wannan mutumin nan dai wanda ya je na tallan mu a rediyo da talabishin. Zai aure. Sorry, Mommy.
Ɗan Lami. Haba baby. Me zaki da ɗan Lami?
Mommy, talaka ne fa.
Gaskiya ne. Talaka ne fa.
A situation ɗin da Ɗanlami yake ciki, ba zai taɓa yadda da cewar kina son shi so na gaskiya ba. Kin san haka ko?
Kar ki damu, ki bar min komai a hannuna. Ni na san yadda zan yi.
Na amince. Me za ki so wanda ba zan so shi ba, bare kuma aure? Babbar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai in ki ji ana rigima, inda aka kauce hanya ne. Amma sunna ai akan da muke so mu mutu, a ita aka same mu ma mu koma ita.
Haka nake son ki da wa'azi.
Kai da ganin sa ashe akwai magana. Ashe, ashe, ashe akwai magana.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.